الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد بن عبد الله بتبجيل الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والحول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى أدى إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa da horewarsa ya haɗa mu ya gama mu a wannan gari na Shagari domin gabatar da wa'azin musulunci ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Muna roƙon Allah ta'ala wannan haɗuwa ta mu Allah ka sanya mata albarka. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwar mu da gama Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Ƴan uwa, alhamdulillah, ƴan uwa masu wa'azi sun wa'azi duk abin da za a faɗa, musamman munasabar ta kawo mu a wannan tunatar da muwa ga wannan halin da muke buƙata da taimako ga addinin Allah.
Wanda da niyya da kaya kowane mu an ce sa na hijari. Wani fage na da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba al'umma tunani a ƙarƙashin wannan ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. A tsawon shekaru wannan al'umma ana hasarar biliyoyin kuɗi da an yi layya a ɗora yadda fata ko a ba wanga wane a kai ma ɗan uwa wane kai ma ɗan uwa nai, a sayar da layya tutu tutu, har masu sayan layya suna sai da walaƙanci. Da an san cewa layya ta yi kusa, sai ga wani ya zo cikin Shagari ya samu mutum biyu, ya ba su 5,000, ya ba su 10,000 goma, sai ya ce kakko ce 700 bakwai. Shi fa naira 2,000 da shi ta ko biyar biyar, sai ce kakko ce 7,000 bakwai. In kun sayi 700, ni ko ina sayan naira dubu gare ku. Shi ne ya kai ne farashi da kansa, saboda ni ba yadda za a yi. Na yadda fata al'adar ta kwana ɗaya baka gyara ta, baka sai gyara ta ba, ba ta yi, ta mutu ta lalace. Ya saya 700, kai ka san kamin lai 1,700 aka sashe ta, yanzu ya ce 700. In ma baka sassauta wannan kai wale sai dole ka sayar mai. Amma cikin tunane Allah ya kawo wannan ƙungiya ta yi wannan tunane, waɗannan fatun da ake saye a banzace a tattara su aje awa Allah aiki. Wannan kaɗai ya isa al'umma su cire ma kansu, domin shaidan ya nemi na yawo. Ba wata al'umma da aka jarraba da rowa, ba wata al'umma da aka jarraba da son kai, ba wata al'umma da aka jarraba da mugun zato ga shugabanninta kamar mu wallahi, musamman mu ahli sunna. Ai malaman ga wallahi na jin daɗin su, in ba da wa'azi na da na ce uwaka suna jin daɗin su, sai ka su mutu, sai ka su mutu. In ba su ji daɗi ba su mace ka so. Ana tara musu kuɗi na su manyan gidaje. Kai mawan Allah, kai Allah ka son a yi aikin alheri da kaya. In ka bayar za a yi, kuma in baka bayar ba za a yi. Ashe ka bayar a yi da kaya, ko da kai ko ba da kai ba, Allah abin da kadar zai kai sai ya kai. Wannan addini malam ya karanta mana, Malam Abubakar ɗazu, wani bawan Allah zuwa ya je ya yi aiki, ya yi kwana yana aiki, ya samu tahi biyu, ya ba da tahi ɗaya a gida ne, ya kawo tahi ɗaya inda Allah. Kai yanzu ba cewa aka ka raba abincin ka biyu ba, ba cewa an kai ka raba dukiyar ka biyu ba, fatar da ko ba a baka ba Allah ba, dole ka ba wani bawan Allah. Haramun naka cita, haramun naka sai sheta, ka sai abin nan, haramun naka sai sheta, haramun na ka biya kuɗin jinga da ita. Kyauta ta za ka ba su ko sadaka ga wani bawan Allah kai ma. Ashe ka bayar da ita fi sabilillah ya ku bayan Allah. Menene abin da ake buƙata ga rayuwarka in an ka ce addini bai amfana da kai ba? Wannan ƙungiya malamai sun tara abubuwan taimako na addinin Allah guda 10. Ika kalle su waɗannan abubuwa guda 10, biyar dukkaninsu wannan ƙungiyar da suna taka aiki da suwa. Daga ciki abin da an raya addini ta sadaka in ta daraja shine gina masallatayen Allah. Idan ka je malamai sun sha wani bayani, ko ba kaso a duk Najeriya in ka je an ce masallaci ne zaman kai ne ba ƙarƙashin sarki yake ba, ina na ina na sallar Islam ta gina masallacin kanta, ina fitiyanin Islam ta gina masallacin kanta, ina sun gina masallacin kansu. In ka je an gina masallaci na kai mai zaman kai ne da taro sisi sai izala. Shi ko Allah ya shaida mana inna ma
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر.
Na'am. Allah ya saka mal alheri. Aya ya kyauta, aya ɗara ne.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله.
Mallan Allah ya saka alheri. Abin da muka san maudu'i cewa masu rayar da masallatayan Allah waɗanda suka yi imani da Allah, har Allah ya sa adawatul hasari kawai abin sani. In ka ga bawa na rayar da masallaci, a gina masallaci a yi mi wannan fata da ake samu, shaida ta bayyana an gina masallaci ka ta fare Abuja, wanda duk Najeriya a filin a garin Abuja ba masallaci mai girma wanda ya kai shi tsararre in ba santar na gwamnati. Wannan kaɗai ya isa a ce da dukiyarka aka yi wannan gina masallaci. Daga cikin rayar da addinin Allah shine gina makarantun ne. Wannan yana daga cikin aikin wannan ƙungiya a ƙauye da birni ana gina makarantu ko gina islamiyya a Najeriya ko da ƙi ko da so da izala ya koyi. A gina islamiyya A zo ana koya mutane karatun Qur'ani gwargwadon hali, a rage da tajawidi, a rage kurakuran da ke ciki, sai kuma ila ta kawo shi. Wannan kawai wani alheri na shi ko Allah ya ce yarfa'u Allahu alladhina amanu.
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yana daga masu imani daga cikin ku, sai ce amma wallazina utul ilma daraja, wa'inda Allah ya ba ilimi Allah na ba su fifiko maɗaukaki fiye da kowa. Ta ina aka samu ilimi a zaman mallan? Sai an je makaranta. Duk al'ummar da ta rasa karatu mata ta al'umma ce. A wannan ƙungiyar Izala tana da makarantun na Islamiyya a kowane reshe, tana da secondary school a ƙare da ƙaro da waɗannan kuɗin fata aka ƙarawa da aikin university ake ginawa a yanzu haka a Jigawa. A sunan garin naku Hadejia. Jama'ar musulmi, abokan tarayyar mu na ƙasa, ba ƴan uwanmu na jini ba, ƴan uwanmu na ƙasa, a sashe ya bayyana cewa suna da jami'a mai zaman kansu wajen ƙwara 30. Amma mu a musulunci, mu a ƙungiyar addinin musulunci, kowane ɓangare babu wata jama'ar da adda jami'a mai zaman kanta duk musulmin Najeriya. Wannan ɗaya bai ishe mu kunya ba. A nan wata rana aka taɓa wani abin kunya, muna karatu university, aka yi wanda a bai su masa chairman, me suka ce mishi? Chairman ɗalibai na musulmi, su na musulmi, MSS chairman Amir, sai wanda ya turo mai mota mai suna ne Yarima, wata mota mai suna Abu Gatata dutsen guga aka ce canna ko ya turo mai mota dutsen guga, har ta ɗora yaƙi da ke a tura saboda ba kuɗi. Waɗannan kuɗin da ake samu, wai in an zo registration na sai a tsaye da wani student yana an san ₦50, ka ji wani ma saboda ɗaya rashin kunya da son musulunci abe son zuwa aiki, sai dai ya koma shi a ce mai ya hasance bai ba su shi wai haka a kan ₦50 ya hasan a ce ya da ƙungiyar musulmi, ko ba da kai musulunci sai ci gaba. Abin mamaki, waɗannan duk wanda a ciyaman, yan kuɗin da aka tarawa da su aka maintaining makaranta, mota da su aka wasu ɗawainiya da menene, amma kashi 90 na ɗaliban ɗan Fodiyo musulmi ne. Sai gashi su kuma suna da nasu shugaba wanda an madadin ciyaman abin Amir na MSS ba a taɓa ganin suna an san ₦10 ba. ₦10 ba su da inda aka sashe kiristoci na an san ₦10 babu ita. Amma kuma shi mota garai ta irin da aka ba ciyaman hina hawa na wannan lokaci, kuma da AC. Sannan duk yinin Allah sai an te an so fusandi guda 10 da gwangwanin madara 5 da kayan shayi daban-daban, wanga na kari na hina da sahe kawai shi karya da sahe. Shi ko Amir in ka gane wuya kamar wani lauje sai ya san kwale don wuya. Amma ba abin da aka musu zargi ne a mun so ci amanar mu. Ya kamata dan uwa musulmi ka rage mu kanka zunubai akan ka, kai kayan da ake gare ka yau ka karla. Akwai lokacin da muka yi lancin Sokoto, lokacin gwamnatin Bafarawa, mun ina zaune bakin titi, wani bai san ina nan ba. Dole ma wuce abin da wani ɗaya daga cikin malamu na share kwana yana wucewa, sai ɗaya ce a ba an samu lancin ba, ai kaga ya sai mota. Sai na ce mai wani ce salamu alaikum, ce wa alaikum salam. Nace ka san dai esco duka ko? Ce ah mallam ka nan ce a da ka jiya. Nace yanzu ina esco aka rabawa a bashi kuɗin sayan mota, ni a hana mana sayan mashin. Don Allah yana yiwa ai sai dai adam ne. Nace ah to mallam na ga sabon mota. Nace wallahi kai nan aka aje ku bakin titi baka wa Allah aiki ba, kuma zargin duniya ya ishe ka sha ma kai. To al'ummar da aka kashe ma zuciya wai suna ɗaukar kashe kuɗi ga addini, to ba don Allah aka yi ba. In islamiyya ta aka koda ba, to ake mun ba don Allah na ba halal. In wane ne ba don Allah aka yi ba. Su kalla waɗanda mutanen idan suka je coci ba ka shiga sai ka ba da kuɗi. A jima'a nawa aka basuwa? In ma masallaci ya yi ruwa sai da ka cewa magaji to hawa masallacin ga ruwa, ina ce ma a faɗa mishi. Kai ni kake yi? Ko ciyaman ɗaya ke son lada, ko ciyaman ɗaya ke son aljanna, ko ciyaman ɗaya ke son Allah ya biya shi, ko kuma ina son Alhaji.
Kawai mun taƙaita yau taimaka ma addinin Allah da masu kuɗi. Wai da an ce ana son aikin Allah sai a fara list, Alhaji wani, Alhaji wani, Alhaji wani. To kai ko fa ana ramma wani, ustazu wani, sai ku fara. Ai da naira 10 da naira 5 wancan bawan Allah tafi ya bayar. Don a je a taimaki addinin Allah yana baƙin cikin abin da zai bayarwa. Ni ya ce a irin wannan gari na Shagari kowa duk musulmi zai ba da 500 500 don a taimaki addinin Allah da waɗannan kuɗi tsakanin da Allah. Kana ganin wace irin ayyuka a ba addinin Allah? A wannan masallaci a ce za mu iya duru juma'a kowa cire 500 500 ya basuwa a yi asusu na ƙwarai don a wa Allah aiki. Ni an ba mu iya ginawa na kanmu, har jami'a sai mun gina ta kanmu wallahi. Amma mutuwar zuciya da rashin son kanmu na addini sai dai son kanmu na ajiye mu kanmu, wanda ko ba son kai na ba wallahi. Ko ka so ko ka ƙaƙi, abin da ka samu nan za ka bari ne da ka so da kaƙi, ba abin da za a sama kabari in ba alkafaninka ba. In ma abin ya yi ƙari a ɗan tofa ma turare, ko ka ji na uku, wata uzuwa na uku shi ne kawai. Ana dawowa da gimu garaban gado akai, wallahi gidan ka nika so ni shi ke nan an ƙara da kaya, kana shan tambaya. Talakawa sun ɗauki masu kuɗi kawai adadin su taimaki addinin Allah. In ana magana taimakon Allah da kai ake, da ni ake.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Allah ta'ala ce ya ku masu imani, in kun taimaki Allah kuka taimaki addinin sa, Allah zai taimake ku. Waye shi kai ne wanda bai san taimakon Allah? Akwai shi. Shedar Allah dan ya doke ma ita baka shaka ba, wallahi kana gane taimakon Allah yana da yawa gare ka. Kai da wannan iska wani dan adam ka ba da biyan kuɗi a kai nai, ai wallahi da yanzu kai ka san ka mutu. Ga wuta da ana ba da kuɗi kullun ƙara muna akai, mai tallafi da aka ce kullun an cire saboda wani ka basuwa. Amma wannan iska na Allah zai baka iya sai da shi a ce Allah ya riƙe abu ne. Wai wannan Allah da yayi ma ji yayi ma gani, ya baka rayuwa, ya baka uwa, ya baka uba, ya baka ci, ya baka sha, wai in ya ce ka taimake sa addinin sa, wai shi ne kaka bakin ciki, wai shi ne kaka rowa. In ka ji ana cewa a bisa illa sai ga Allah hakan ga. A haka sai ya lalaba duk aljihu ne, wai inda mutala take ka ba da. Mutala sai ya ga mutala burɗaɗɗa ko ta ɗan yaƙe. In zai ba Allah. Amma ba ka ga yana ƙoƙarin ka zago ɗaya ruɗa. Mallan kun ce lokaci ya yi, subhanakallahu wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.
Allahu akbar. Wato idan Malam yana gabatar da nasiha sai na je na tsuma ni kamar in koma aikin soja na da. Malam Allah ya saka da alkhairi.